Rikita rikita da matsala a batun aure. Mai abin kunya.
Suwaiba kenan. Wallahi kin bala'in bani mamaki.
Me kuma ya faru?
Yanzu a ce kamar yadda nake da ke, a ce a saka miki rana ba ki faɗa min ba.
Ban gane ba, ke ina kika ji wannan magana?
Ba ki fahimta ba. Garzali na haɗu da shi rana yake faɗa min cewa an sa miki rana da shi kusan sati guda da ya wuce.
Haba Maimuna. Inda muke da ku ai ya wuce a ce sai dai ku ji sa rana ta.
To ni ma abin da ya ban mamaki kenan, a ce yanda nake da ke da yanda Umma suke da Hajiya, a ce wannan abu ya faru ba ku sani ba. Wallahi abin ya ban mamaki kuma raina ya ɓaci sosai wallahi.
Amma kin san fa babanmu komai zai iya aikatawa.
Baban sai ɗauki kisan ku kawai ya ba da ke ga wani, amma ke ki sani ba.
Wannan shi ya fi mai, wannan shi ya fi komai sauƙi a gurin sa. Amma dai mu je gidan tukuna, zan bincika in ji yaya al'amarin maganar yake.
To gaskiya gara ki bincika na musamman hankalin mai kwanta, don ni gaskiya hankali na ba kwance yake.
Ƙarasa gidan kawai.
Wato Suwaiba,
Ina jin ka.
tun shekaran jiya nake son mu wata magana da ke.
To, me ke faruwa kuma?
To, ina ganin ya kamata in gaya miki bisa amincewarki zan turo iyayena domin a yi maganar aure tsakanina da ke. Saboda labari dai ya gama kara kiɗe garin nan kaf. Ana magana cewar an fa aiko an kawo kuɗinki kuma mahaifinki ya sa hannu ya karɓa ya ba da ki. Kin ga ko ni in aka yi min haka tunda ba ni na ba da kuɗin nan ba, ai dole dole in shiga damuwa.
Kuma dai menene? Laifin mahaifina ne. Kuma idan ka turo bai zama laifi ba. Ni yanzu abin ma har ya daina ɓata min rai.
Wai mahaifin naki? To in haka ne yake ce ba ma ni kaɗai nake, duk waɗannan mutanen da suke zuwa wannan wajen naki. Ki gaya mun ba fa wanda yake wa mahaifinki hidimar da nake. Saboda kin ga hidima da safe daban, ta hantsi daban, ta rana daban, ta yamma daban, ta daddare daban. Da daddare muna gidan kallon bal. Idan yana zaune wajen teburin mai shayi, wai ko guda nawa ya ci haka zai tura ya kirawo ni, ni nake zuwa nake biyan kwanna.
Kaga, ya isa da Allah. Duk wannan hidimar da kake wa mahaifina ina cewa arziki na yake ci.
Ah, kawai dai zance ne dai kawai nake gaya miki.
To ka je ka auri mahaifin nawa ma mana.
Ah, to me ka wannan magana kuma ba so ba. Ya zaki zo min da wani maganar jin haba da Allah. Mahaifinki ai mahaifina ne, me kuma wannan irin zance ne?
To ka yanzu ka zo kana goranta abin da kai mishi. Har ka zo ma ka dinga gori a gabana akan ido na? Ai haka
To kin ga da Allah da Allah dan Allah kin ga ki haƙuri. Wallahi tallahi ni ma su da baka ne kuma ba wai na faɗa ba ne da wata manufa. Ina dai gaya miki ne kin san abu kana yi kuma a zuwa maka irin wannan abu.
gaskiya ban ji daɗin maganar ka ba dan ka riga ka ɓata min rai. Sai dai ka tafi, idan an jima ka dawo.
Soyayya ba kin ga ba haka ake ba. Wallahi ba abin da yake soyayya ba. Amma shaggen surutu irin nawa ne.
Rikita rikita da matsala a batun aure. Mai abin kunya ko ‘yarsa ba ta yi duba ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Alhaji. Wayo Allah.
Alhaji. Wato, ina gajiya?
Bismillah. Lafiya lau.
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya lamarin kasuwa kuma?
Alhamdulillah.
Madalla. Alhaji, BBC ko TV ne?
Da Allah, da Allah, dan Allah ba ci haba mato. Kana ga yaki kana ga kura.
Gaskiya.
Haba da Allah. Ne ya tura a kira ka.
Eh.
Kuma abin da tura a kira ka na kiran tura a kira ka ne saboda wannan yar wajen naka.
Suwai ba.
Suwai ba.
Eh.
To gaskiya fi sabila yarinyar nan babu ƙauna tsakanin da ita. Ba ta kaunata. Saboda haka ba zan bata lokaci ba.
Eh.
Kawai na kira ka ne kuɗin da na baka a damun da su kurum.
Kawai ni inda na sa akan wannan nema.
Ai dama ina zuwa. Ai dama can 20 na bayar ko?
Eh.
Na zo na ƙara maka 40 suka zama 60 a damun da su.
Ni da na sa akan wannan nema Alhaji da ban mazan ba biyo shi ba. Ai kai turki na ne. Ni zai saka wani al'amari. Haba Alhaji.
Ya ba za ka biyo shi ba?
Na sha gaya maka yarinyar nan Alhaji. Yarinyar nan bakwanni ce.
Bakwai ni ce, ka san bakwai ni kuma akwai sauran fushi.
To ni dai yanzu me abin yi tukunna? Sai na gaya maka yarinya nan ba suna take yi ba.
Adalla. To waye uban yarinyar nan ne?
Kada mu zo da yayi abin da kuma za a zo ana cewa ha kai ne.
To ni ne ubanta, ni na haife ta, uwar ta maza mana take yi. Dole in nace ga yanda za a yi dole ta bi. Kuma wallahi Alhaji ina ka ɗauko Qur'ani in dafa ma, kana auren yarinyar nan inda ka san ka sa tinkiya a ɗa gida ka kulle haka zaka ji.
To da Allah tsaya. Kai da kake wannan magana mato, kai ba fa kai zaka zauna da ita da yarinyar nan ba. Kuma kai ba kai za a aura fa, ita za a aura ba.
Alhaji ɗauko Qur'ani zan dafa maka shi takarda takarda. Kana auren yarinyar nan inda ka san ka saka tinkiya a ɗaki haka zaka ji ta. Haka muka fama da uwarta.
Ayo kuma to ita wata ce wannan?
A ayo ai ba mun ki sha ba. Kar haba Alhaji. Kwantar da hankalinka izin ma a nan da Alhaji in ji akan wannan ne. Shi kuma mun wani abu a matsayin kuɗin sadaki komai an gama.
Dala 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 da Allah dala da Allah mato. Ni duk ba wani dogon magana nake so ba.
Wayo Allah.
Alhaji, a cika ɗin. Ai dama an ce da yayyafi kogi kan cika, da kaɗan kaɗan sai ƙaunar ta shiga. A bashin, ba dai sadaki ba?
A
Kai ina zuwa Bandaru, kai ka za ka mun kai kuma?
kuma ka san wani abu Alhaji, ka samu wani malami war aitan nasa kafa 46.
In ka ɗiban kuɗi kuma bashi? Eh? To za ta so ni.
Yawa, alhamdulillah.
Madalla.
To nawa za bayar?
Yawwa, to ai sadaki yanzu ya 20,000.
20 kaiwa. To,
Tabdijan ka ji ka baka ga kalanda ba ne ba ka shiga masallaci kenan.
ai wai mafi musulunci.
A masallacin ba ka ganin kalanda ne a masallaci? Sha sha sha.
Na, to na.
Ya kai wajen 80,000.
A mato ne ba zan baka 80 ba. To kada mu dogo magana, zan ba da 50.
A'a,
Mato ba
shi kenan.
To shikenan, eh shikenan ai.
shikenan ba? Zan ba da 50.
Ba komai.
Zan zo na kama gida.
Komai.
Yanzu za a baka ko kuwa?
Yanzu a ya kuma shi sadaki ai ba a sanya nisa.
Ko yanzu? To,
Shi sadaki ai ba a san
Bandaru shiga da komin jakan nan.
na Alhaji.
yawwa ya Allah.
Sai in baka 50 din ya so.
Wato Suwaiba ko? Suwaiba, kin san ni ba na son a ɗau dogon lokaci. Na fi so a yi abin a taƙaice a samu a shiga daga ciki.
Haka ne ka. Gaskiya na ji daɗi. Kuma ba abin da zan iya ce maka sai dai in ce maka na gode, Allah saka da alheri.
Ni ma na ji daɗi. Kasancewar kin ji daɗi. Na gode sosai da sosai.
To shikenan, Ubangiji Allah ya nuna mana lokacin.
Amin, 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 amin. Na gode Suwaiba ta. In kin shiga daga ciki kuma ki gaishe da Umma.
Za ta je Allah ya yarda, Allah ya kiyaye.
Na gode.
Sani, fita za ka yi ne?
Na'am. Wallahi sauri nake, ina so zan je wani guri.
To dama ni ina son magana.
To gani.
Abin da nake so da kai Sani, ka fitar da magana auren wannan kawai ka fitar da ita a ranka saboda wannan mutum ba baka auren nan zai yi.
Wai Suwaiba kike nufi?
Sosai kuwa.
To me yasa?
Da kunne na na ji Baba Mato yana faɗi ma wani cewa ya kawo kuɗin aure a gama komai da komai.
Baba mata?
A'a, sosai kuwa.
Kin gani fa ban yadda fa gaskiya. Wataƙila ma jita jita ji kika ana faɗar wani abin can kika ɗauka, wannan magana ce kika zo kika kike gaya min.
Yanzu kai Sani da bakin ka kake iya kare wannan mutumin? Wannan mutumin har abin yabo ne?
Kai, ni ban yadda ba.
To shikenan.
Na haka je ki gida.
A ni ka tafiya ta dama.
Fita zan yi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.